A jahiliya ba annabi bai zo ba alaihi salam. Ta ce taɓa jikina na shi sa na kashe shi, ba dan yadda za a bai taɓa jikina. Yau ƴaƴa ya haka suka zama, sun ɗauki ɗabi'ar malla anahu Allahu wa ghadiba alaihi wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazira wa abada tagut. Bai wannan siffar biyar ɗabi'unsa aka ɗauka, wanda Allah ya la'anta ya fushi da shi, ya mai da shi buri, ya mai da shi alhanzir, ya mai da shi bawan kuɗi. To ɗabi'unsa suka yaɗa, mutane suka ɗauka. Daman mulkin mallaka illar da iwa duniyar musulmi gaba ɗaya ƙwaya biyu ce manya. Na ɗaya ko illa ta ɗaya shine shigo da tsarin riba a tattalin arziki gaba ɗaya, ta mamaye duniya kaf, ta mamaye duniya. Inda za mu gane illata, musulunci baya santa, don haka bai yanke mata hukunci ba, nan ta girmi dukkan horo na duniya, ba mai illata. Ni kazar da muka siya zamanin Audu Bako mai kwai a Farm Center, ku je mu siyo ta yau, kafin rana ita ta fara kwai. Wato in ka zo ka sai kazar da aka kyankyasa yau a yanzu, kuɗinta zai sai mana kazar da muka siya a wacce lokacin guda 3,000. A nan za ka gane illar riba. 3,000. Jiya akwai wanda yake cewa kuɗin kwanan sukari yanzu, kwanan sukari kuɗinsa a da tantebur guda yake shigowa da ita Kano. Ku gane sharrinta, duk abin da ake ciki ita ce jefa mu wannan. To bature sharrin da iya wa duniya wannan shine yafi kowanne. Yasa Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce allazina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya min riba in kuntum mu'minina fa in lam tafa'alu fa azanu bi harbin min Allah wa rasul. Ya zo ƙarshe kalma ɗaya ya faɗa kora, fattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku kiyaye da za ku koma ga Allah. Jahannama ita kaɗai ce take da inda za ta saka masu riba. To bature da ya zo ya ɗora wannan. Na biyu sai ya cire illar zina, sai mai da ita halak. Karuwa ta ƙasaita tana taƙama karuwa ce, a gina gidajen karuwai a yi ta ba wanda ya isa yi magana, saboda haka mata suka sani zina ta zama ba ta da komai a gurin maza da mata. Ita ma kuna cin abin da Ubangiji innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, ya ce wanda suka yi ai musu kaza, in banda wanda ba su taɓa aure ba ne ai musu bulala, da irin suka taɓa aure ko a kashe su, amma sai sake ta. Yau gashi duniya abin da take ciki kenan. Yasa abubuwa suka haɗu suka taɓarɓare. Sannan ita zina ita ce wacce take sa Ubangiji ya saki rashin lafiya a cikin al'umma da ba a san kanta ba. Yau ba wanda yake da musun rashin lafiya ba a san kanta, babu likitan da zai ce maka rashin lafiyar yanzu ya gama sanin kanta. Duk sababbin cututtuka ne suke shigowa. Ita ce kuma zaharatul fahishatu fi qaumin qaddu hatta yu'linu biha illa fasha fihim da'un wal auja allati lam takun fi aslafiha, wadda magabata ba taɓa sani ba, ita za ta shiga cikin al'umma. To wannan duk su suka shiga. Kuma Allah da ya tashi ta la taqrabu zina, ya ce kakku ba, kakku kusanta. Haɗuwar mace namiji intermingling shine babban haɗari. In za ka ɗauko gas ka kunna ashana a zauna lafiya, to mace namiji za su haɗu guri a zauna lafiya, babu alheri a ciki. Amin. Bala ya ce a'a, alaihim fihim sabil, wato suna akwai zunubi a kansu a cikin haƙƙin wanda ba Yahude ba aka taɓa. Sai ce man aufa bi ahdihi, wanda ya cika alƙawarinsa, allazi ahada Allah alaihi, wanda ya wa Allah alƙawari akai, au ahada au bi ahdillahi alaihi min ada'il amanati, ko kuma alƙawarin Allah da ya masa na cewa ya ba da amana, wa gairihi da waninsa, wattaqa, kuma ya ji tsoro, ya ji tsoron Ubangiji, bai tarkil ma'asi, ta hanyar barin saɓo, wa min har khiyana, daga ciki akwai cin amana. Fa inna Allaha, haƙiƙa Ubangiji, yuhibbul muttaqina, yana son masu tsoron sa. Yace fihi wad'u zahiri mawdi'al mudmari, a cikin wannan akwai aje na fili wato a mahallin na ɓoye, wato lamiri. Me kuwa ce fa inna la yuhibbuhum, haka za a ce yuhibbuhum, sai ce yuhibbul muttaqina, dan ya faɗi cewa wannan siffofin Da aka faɗa na bada amana, su ma suna cikin sufofin muttaquna. In ya faɗa ya shiga cikin su, shi yasa ya faɗi wannan. Inna yuhibbul muttaqina. Dama ana irin wannan. Da yawa Qur'ani za ka ga ya zo yayi wannan. Akwai aya wataƙila ko ta kwanta mun. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa walakin Allah habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykumul kufra wal fusuq wal isyan. Sai me? Sai ce ulaika humur rashiduna. Kaga sai fito da abu a fili, humur rashiduna. Yana nufin waɗanda suke irin wannan sifofin ko a ina suke, ko a wani irin zamani, su ne shiryayyu. To shi ma nan sai ce inna lahibul muttaqina, inda la yuhibbu, sai ce yuhibbul muttaqina, dan a faɗi cewa wannan siffar tana ɗaya daga cikin siffofin wato taqawa. Duk wanda ya same ta ya shiga cikin muttaquna.